إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Domin a matsayin muku na al'umma muna aiki da abin da ya bayyana gare mu a zahiri ne, amma kuma addinin Musulunci bai ce kuma ka zama wawa ba. Idan aka fahimci mutum akwai illa a tare da shi, to sai a yi ƙoƙarin cin maganin zama da shi domin kada a faɗa cikin ramin da ya haƙa mutane na mugunta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo zai taho, manzon Allah sai ya ankarar da al'ummarsa, sai ce bi isa iblul ashira aw bi isa akul ashira. Kun ga wancan mutumin ba mutumin kirki ba ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mutum ya fito kusa, ya taho kusa da manzon Allah ya yi magana, sai manzon Allah ya sassauta masa zance, bai faɗi mummunan magana a gabansa ba. Bayan ya tafi suka ce, Rasulullah, ya aka yi haka? Mutumin nan ka nuna mana illarsa, amma kuma ya zo ka sassauta masa magana. Sai ce eh, ya ce sharrun nas, mafi sharrin mutane a duniya, man taraka hun nasu ittaqa a fuhushihi ko kuma ittaqa a sharhi a wata ruwayar. Mafi sharrin mutane a duniya wanda al'umma suka rabu da shi saboda tsoron sharrinsa da bala'insa. Kenan ko da ko ka san mutum ba haka yake ba, ita shari'a ba ta ce kuma ka ci mutuncin mutum ba, amma babu laifi a nuna al'umma a ce gafi wannan wani irin mutum ne, domin al'umma su yi taka tsantsan da shi kar su fada a cikin halaka. Duk da hukunci bai bayyana ƙarara cewar a masa hukunci na zahiri ba. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa laqad qalu kalimatal kufri, sun faɗi kalma ta kafirci ba da islamihim, bayan musuluncin da suka riya sun yi, domin mai wahammu bi malam yanalu, sun ma yi yunkurin abin da ba su iya cin masa ba, domin sun yi yunkurin halaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman lokacin da ake dawa daga yaƙin Tabuka. Munafukai suka zauna suka yi mitin su kusan mutum 12, burinsu shine su halaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma gabanin su cimma burinsu, mala'ika Jibril ya zo ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan mutanen da kuma abin da suka kulla a zuciyarsu. Sai ya zama cewar abin da suka yi yunkurin samarwa ɗin ba samu ɗin ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kare shi sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma duk da haka ba su fito ƙarara sun nuna su ba ne, kuma haka manzon Allah ya rayu da su. To shine mutum zai mamaki wani irin yaƙi ake wa munafiki, shine a ci maganin zama da shi, kan nan kuma al'umma ta zama tana da wani tsari wanda yake tafiyar da ita, ta inda munafuncin mai munafunci baya iya musu illa, sharrin mai sharri kuma baya iya kau da su akan daidai. Kan nan shi munafiki duk illar da zai wa al'ummar musulmi, idan ka ga yayi wa al'ummar musulmi illa, to sai al'ummar musulmin su ma sun sauka daga kan hanyarsu, to sai ka tara illarsa ta fito karara, ya riga ya musu wannan tasirin. Shi yasa mutanen baya in ka zo gurinsu ka ce wane ma ya ce kaza don ka haɗa su rigima, sai ka ji mutum ya ce da kai yanzu shaidan ya rasa wanda zai aiko sai kai. Kenan ko da ka san wane ya zage ni ko ya ci mutunci na, bai kamata ka zo ka gaya mu domin wannan annamimanci ne. To sai mutum ya huta. Allah Ubangiji ya sa mu gane.